Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu abokan hira, barkanmu da warhaka. Afwan, kwana biyu kun ji ba mu sako labari ba. To hakan ya samu a dalilin wadda take editing ɗin labarin ta ɗan samu accident, amma alhamdulillah yanzu ta samu sauƙi kuma insha Allahu za mu ɗora. Da fatan za a mana uzuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. So da Buri, kashi na 32. A jiya zuciya Arshad ya sauke kafin ya ce, "I love her. Sosai. Ba zan iya haƙura ba Aslam. Kar ka damu, nothing will go wrong. Insha Allah." Wannan karan a harziki Aslam ya ce, "How will?" Ganin ba shi yake kallo ba, ya sa shi ma juya yana kallon inda yake kallo. Ko ba a faɗa mishi ba, ya san ita ce Huda. Ya jima yana kallon ta, kafin da kira ya samu ya iya janye idanunsa daga kanta. Dan kafin ta ƙaraso Arshad ya buɗe ƙofar ya fita. Sai bayan kamar minti 20 haka tukuna Arshad ɗin ya buɗe mota ya leƙo. A zaune ya gan shi ya kwanta da kanshi a jikin sit. Ya lamshe idanun shi kamar mai bacci. Murmushi kafin ya ce, "Ka fito mana, ka zo ku gaisa." Jinjina kai kawai Aslam ya alamar to, ba tare da ya jiyo ba ko ya buɗe idanunsa. Gana haka ya sa Arshad ɗin koma tare da mai da murfin mota ya rufe. Sami ya fi da ran Aslam ɗin zai fito, don kusan minti 30 kenan da ya mishi magana. Gashi ya san suna sauri ne saboda suna da appointment da Khadija, girlfriend ɗin Awal ta kamfani, wadda ta yarda da kyar za ta gansa a yau, misalin ƙarfe 6 na yamma ba tare da Awal ɗin ya sani ba. Haka ya sa kawai ya fara yi wa Hudan sallama bayan ya kalli agogon hannun shi ya ga lokaci. Kamar za ta tambaye shi ina bakon, saboda ɗazu ya ce mata ba shi kaɗai ba ne. Kuma har cewa ya bara ya leƙa ya ce ya fito su gaisa. Amma kuma ganin bai sake mata magana ba, ya sa kawai ta ce gaida Aima. Tana shirin tafiya suka ji ƙarar buɗe motar. Ya kusan minti 1 tukunna kawai ya tsaki ya miƙe ya fito, ya zagayo inda suke tsaye. Murmushi Arshad ya kalli Huda wadda take kallon ƙasa, tana ta mamaki da ƙamshin turaren sa ya karaɗe wajen daga fitowar shi. Dan gashi ma har yana shirin korar turaren ya Arshad daga gurin gaba ɗaya. Murya Arshad ta ji yana faɗin, "Ɗan mulki kenan. Don't mind him." Sai kuma ya ce, "Huda, ga yayana Aslam." Dagowa tai tana kallon wanda ya kira da Aslam, wanda shi kuma sam kwata-kwata ya ƙi ya kalli inda take. Can wani waje ma ta ga ya juya yana kallo. A ranta ta hauraya kwata-kwata ba sa kama da Arshad. Arshad ya fi shi hasken fata, amma fa tun da take a rayuwarta ba ta taɓa ganin skin kala ɗin da ya mata kyau kamar na Aslam ɗin nan ba. Ya fi Arshad tsayi, duk kuwa da shi ma Arshad ɗin a sawun dogaye sosai za a saka shi. Yanayin faɗin ƙashinsa shi ma kusan ɗaya ne, amma Arshad ya ɗan fi shi ƙiba. Gyaran murya da Arshad ne ya dawo da hankalinta gare shi. Ganin yadda ya kafe ta da idanu ne ya sanya ta yi saurin sunkuya da kanta ƙasa. A hankali ta ce, "Ina wuni ya Aslam?" Jin bai ce komai ba ne ya sanya ta ɗago kanta ta kalle shi, sannan ta sake maimaita abin da ta faɗa da farko tare da ɗan gyara murya. Sai da ya sake haɗe rai tukuna ya ce, "Lafiya," ba tare da ya kalle ta ba. Sam Arshad bai ji daɗin yadda Aslam ɗin ya yi mata ba. Ganin kamar ita ma jikinta ya yi sanyi ne yasa ya ce, "Baby, bara mu tafi. We have somewhere else to go. Sai mun yi waya ko?" To, kawai ta ce. Sannan ta ɗan ɗago tana kallon Aslam tana mamakin kalan miskilanci da mugun hali irin nashi. Jiya kamar an ce ya kalle ta. Yana jiwa ko aka yi sa ita ma shi take kallo. Da haka idanuwansa suka sarƙe cikin na juna, wanda sai a lokacin ne ta ga ƙwayar idanunsa. Da sauri kawai ya juya ba tare da ya ce komai ba, ya nufi inda ya fito ya buɗe ya shiga, ya zauna ya jingina kamar ɗazu, ya mai da idanunsa ya limshe. A jiya zuciya Arshad ya sauke kafin ya ce, "Ki gaida mama da Sakina." Daga nan ya buɗe motar ya shiga. Sai da ta ga wucewar motar, tukunna ta shiga gida ranta duk ba daɗi. A tsakar gida ta tarar da Sakina da mama sun shimfiɗa tabarma, da yake yau garin akwai zafi da alamun hadari ke haɗuwa. Mama na kwance kanta akan fulo tana bacci, Sakina kuma tana zaune a gefenta tana mata firfita. Jiki a mace Huda ta ƙarasa inda suke ta zauna, sannan ta ce, "Ya jikin nata?" A hankali Sakina ta ce, "Alhamdulillah. Ni na ɗauka ma za ki shigo da ya Arshad ɗin? Na san idan shi ma ya mata magana wataƙila ya yi convincing ɗinta ta tafi asibiti." Ajiyar zuciya Huda ta sauke kafin ta ce, "Na so in faɗa mishi, sai kuma na ga kamar yana sauri ne. Sannan ya zo da wani yayan shi mai fuskar shanu, sai wani cicin magani yake kamar an ce mishi gasar damba za a yi." Ƙara wayar mama ce ta katse musu magana tasu. A hankali mama ta buɗe idonta ta miƙe zaune, sannan ta sa hannu ta lalubo wayar tata a ƙasan fulo. Har kiran ya tsinke. Dannawa ta kalli sikirin ɗin, Da ɗan mamaki ta ɗan ware ido, sai kuma ta miƙe da sauri ta hanyar ɗaki tana danna wayar. Sakina wadda ta bi ta da kallo ta ce, kafin ta yi ƙasa-ƙasa da murya tana cewa, "Huda," wadda ita ma hanyar da mama ta bi take kallo. "Ni fa na yi wa Ummu message na faɗa mata." Shiru Hudan tai, sai kuma ta ce, "Ai gara, dan ni ma dai da har na fara tunanin in kira Baba Talatu." Daga haka ta yi shiru, bata sake cewa komai ba. Ganin da Sakina ta yi kamar ta ɗan yi zurfi a tunani yasa ta ce mata, "Tunanin me kike yi ne?" Ta yi magana tana tsare ta da daradaran idanuwanta. Sai da ta cire mayafin a baya jikinta ta aje a gefe, ta ja filan da mama ta tashi a kai ta kwanta da gingine. Sannan ta ce, "Yaya Arshad za su sake komawa wajen su kaka. This time around ba shi kaɗai ba, har da iyayensa. Magana aure. Ɗazu na ba shi go ahead." Murmushi Sakina tai kafin ta ce, "To ai alhamdulillah. Damuwar kuma me kike yi?" "I don't know." Shi ne abin da Hudan ta ce. Sannan ta miƙe ta zauna. Ta ce, "Allah dai ya sa raguwar dangin shi ba irin halinsu ɗaya da na yayin nashi da suka zo tare ba. Dan in dai dukansu haka suke, to ina ruwa. I hope kowa a gidansa ya zama kamar Aima. Kuma I just hope I did the right thing akan amincewa da na yi akan ya zo wajen su kaka." "Kamar ya you hope you did the right thing? Are you having second thoughts?" Shi ne tambayar da Sakina ta yi mata tana kallonta. "No, kawai dai maybe I'm nervous ne ina gani or something like that. Kin ga manta kawai." Ajiya zuciya Sakina ta sauke kafin ta ce, "Me halin yayan nashi?" Kai tsaye Huda ta ce, "Ba shi da kirki kwata-kwata gaskiya. Kin ga yadda ya dinga haɗe fuska kamar ta shanu?" Dariya Sakina tai kafin ta ce, "Fuskar shanu kuma? Mummuna ne?" Da sauri Huda ta ce, "No, not at all. Dan ni ka I don't think ma na taɓa ganin mutum mai kyan shi. Tun da nake wallahi. Kin ga hancin shi kuwa? Idanuwansa da ya kalle ni sai da na tsorata. Farare kal, sannan kamar an zuba ruwa a ciki, irin kaɗan ɗin nan. Har fa wani haske ƙasan idon nasa yake yi, kamar irin ya saka kwallin haske. Ya fi ya Arshad kyau kenan?" Sakina wadda ta kafe ta da idanu ta yi mata tambayar. Wadda bata san lokacin da ta ce, "Nesa ma ba kusa ba, sosai." Sai kuma ta yi shiru ta kasa ƙarasawa. Ta koma ta kwanta tana kallon sama. Sakina ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, "Hmm." Daga nan ta ɗauki wayarta wadda ta ji tana ta ƙara alamun shigowar saƙo. Nan ta hau duba. Murmushi ta kafin ta ce, "Ya Arshad ne. Wayan tura akan namba ɗin da zai tura mana kuɗin ankon bikin Khadija." Da sauri Huda ta miƙe ta fusge wayar, ta hau duba saƙon kafin ta ɗago ta ce, "Sakina, dan Allah kar ki tura masa. Ya tambaye ni na ce mashi mun riga mun sayi kayan har mun ɗinka." Sakina ta buɗe baki za ta yi magana kenan, ƙamshin turaren Jalila wadda ta fito tana waya ya katse ta. Da sauri ta juya ta kalle ta. Suna haɗa ido da Jalilan da gangan ta ce, "Baby, gani nan zuwa." Ta yi magana yadda ta tabbatar za su ji, tukunna ta sa kai ta fice daga gida. Taɓe baki Sakina ta ce, "Ba zama fa. Duniya kowa sai ya san Jalila an yi waya an yi saurayi." Hudan wada ko kallon inda take bata yi ba, ta yi dariya sannan ta ce, "Kin ji Sakina, dan Allah kar ki tura ya Arshad account number ɗin. Kin ga halin da mama take ciki. Kar mu ɓata mata rai, kin san ta hana ba ta so. Wallahi har da ina son in kwanta mata da hankali yasa na ce ya Arshad ɗin ya turo iyayensa wajen kaka. A samu ayi komai yadda take so, ko a samu hankalinta ya ɗan kwanta. Don ko bata faɗa ba, na riga na san jininta ne ya hau. Tunda kika ga tana ta yawan ciwon kan nan. Kin ji, dan Allah." Wadan ta ƙarashe magana kamar za ta yi kuka. A hankali Sakina ta ce, "Okay sis, shikenan, insha Allah ba zan tura ba. Thanks," Wadda ta ce mata, sannan suka ci gaba da hira. Suna zaune kusan minti 7, haka Ummu da Sumayya suka yi sallama suka shigo. Ummu na haɗa ido da Huda wadda take ƙoƙarin miƙewa don ta ƙarasa wajenta ta yi mata oyoyo. Ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, "Ai da na ɗauka ke ce kike zance a cikin mota mai uban tint ta ko'ina har gaba da baya. Tunani ne akan fara shigowa tukunna, in tabbatar ke ɗin ce. Har cikin mota zan je in finciko ki a gaban Arshad ɗin." Dariya suka yi ita da Sakina, sannan suka ƙaraso suka rungume ta. Kana Sakina ta ɗora da faɗin, "Ummu, ake ma kin san ba kala yanayin training ɗin da kuka ba mu ba kenan. Ya Arshad ɗin shi ma bai daɗe da tafiya ba. Wanda kuka gani a mota yanzu zakakura Jalila ce da zakakurin saurayinta." Da sauri Ummu ta buge mata baki. Ita wallahi inda a ce ta san Jalila ce a motar, da ba za ma ta tsaya jan ƙarshen zancen ba. A kuwa abin da Ummun take gudu sai da ya faru. Da haka nan tashi ɗaya suka ga Umma ta banko ƙofa ta fito kamar an cillo ta. Nan ta hau zage-zage, har da su cewa bakin ciki ake yi wa ‘yarta saboda an ga ta yi saurayin da ya fi na Huda. Ya ta Huda ai makarantar kwana aka kai ta, saurayin ya dinga zagayawa, amma babu wanda ya taɓa cewa uffa.
Sai ita yanzu dan an ga Jalila ta yi goshi. Sakina kamar ta haɗe zuciya ta mutu tsabar baƙin ciki. Dan ƙiri-ƙiri tana ji tana ganin Ummu ta hana ta magana, ta kaɗa su suka shige ɗaki gaba ɗayansu. Bayan ga amsoshin baƙaƙen maganganu barkatai a kanta. Haka nan suka wuce suka bar Umma kamar wata taɓaɓɓiya tana ta faman zage-zage. Suna shiga suka gama mazauna a bakin gado, fuskarta da idanunta sun yi ja, ga kuma ragowa hawaye da suka silalo. Ganin su yasa ta yi saurin sa hannu ta share hawayenta a karo na ba adadi. Da sauri Ummu ta ƙarasa inda take ta hau tambayar ta me ya faru. A hankali mama ta share hawayen da suka sake zubo mata, sannan ta ce, Bilkisu, barin garin nan zan yi. Na gama yanke hukunci. Ba zan iya ci gaba da zama ba. Ummu na shirin yin magana, mama ta katse ta ta hanyar ci gaba da magana. Da tsawon shekarun nan da aka ɗauka, ina haƙuri. Ina roƙon Allah ya sa su Hajiya su sako daga fushin da suke yi da ni. Amma har yanzu a ce san babu canji, babu wani sassauci daga ita har Abba Madu. Abin yana damuna ba ɗan kaɗan ba. Saboda Allah, idan ni ne mata laifi, ita Hudan me yana ta a ciki? Yanzu fa na ga kiranta, ina bin kiranta ɗauka ko gaisuwa ta bata tsaya amsa ba. Ta ce mu wai ta ga Khadija ta ware Hudan da Sakina ankonsu. In tabbatar na hana Huda zuwa saboda ba za ta iya wa mutane bayanin wace ce ita ba.
Kuka mai ƙarfi ya kubce mama. Cikin kukan ta ce,
Saboda Allah, sai ka ce wata shegiya. Shi yasa kawai na gama yanke shawarar zan bar garin nan. Ina ga zaman da nake a kusa da su ne yasa har yanzu ba mu daidaita ba. Wataƙila idan muka ɗan yi nesa da su abin zai yi sauƙi in ba sa ganin mu akai akai. Kuma ni ma har ga Allah hankali na zai fi kwanciya.
A hankali Umma ta ɗan juya da kanta ta share hawayenta. Kafin ta jiyo ta ce, mama, zancen barin gari ma bata taso ba mama. Ki tana fa barin garin nan da kika yi a farko shi ya janyo komai in the first place. Ki kwantar da hankalinki. Duk abin da kika ga yayi zafi to zai yi sanyi da izinin Allah. Ki yi haƙuri, wata rana sai labari. Cikin tausasa da lafazi masu tsima zuciya, Ummu ta yi ta kwanta mata da hankali. Sai da ta ga ta ɗan yi sanyi, sannan ta ce, yanzu alfarma ɗaya nake nema a wajenki. Ki tashi mu tafi asibiti don Allah. Shiru mama tai, can ta ɗauki wayarta ta kira baba. Sai da ta mishi three miss call, tukunna a kira na huɗu ya amsa. Bayan sun gaisa ne take ce mishi tana so ta je asibiti, Ummu za ta raka ta. Ba tare da ya tambaye me yake damunta ba ya ce, a dawo lafiya, kar ki dare. Daga haka ya katse kira. Ta yi shiru har lokacin da wayar a kunnenta bata cire ba. Jiya har amai ta yi a gaban shi, amma bai dami ya tambaye ta me yake damunta ba. Kuma wai a haka ne yake cewa yana son ta. Dafa ta ɗin da Ummu tai tana mai cewa me ya ce? Shi ya dawo da ita duniyar tunanin da ta tafi. Ba komai, kawai ta iya cewa. Sannan ta ce Umma ta miƙa mata hijabinta a wajen kayanta. Daga nan suka fito tsakar gida. Jikin Huda ba ƙaramin sanyi ya sake yi ba, dan kasa zama ma ta yi a ɗakin. Duk lokacin da ta ji bayanin mama akan abin da Hajiya Shuwa ta ce, ta juya ta fita daga ɗakin ma gaba ɗaya. Sakina da Sumayya ma suka bi bayanta. Kamar yadda ta shawo kan mama da kyar, haka nan ita ma Sakina ta yi fama da Huda. Dan da farko ita ma cewa ta yi guduwa za ta yi. Wai tun da mama ta haife ta bata huta ba har yau. Maybe idan bata nan, maman ta samu sauƙin wasu abubuwan. Ta gaji da ganinta a cikin tashin hankali kullum. Sai da Sakina ta buɗe mata wuta daga baya ta dawo lallashinta tukunna ta saduda. A gida suka bar su Sakina. Ita da Ummu suka tafi asibiti, ba su dawo ba sai wajajen ƙarfe 10 na dare, dan sai da aka ƙara mata ruwa. Jikinta ya yi weak sosai, sannan jininta ya hau. Da kyar ma asibitin suka barta ta taho gida da ragowar drip ɗin guda uku wanda bata gama shanyewa ba. Bayan Ummu ta yi musu bayanin akwai wata nurse mai kemis a bayan layinsu da za ta sa ta canza mata drip ɗin. Sannan zuwa gobe da yamma insha Allah za su dawo. Kamar kullum, yau ma Ummu ce ta biya bil. Kusan a tare a daidaita sahunsu ya tsaya a ƙofar gidan da motar Awwal. Sam Jalila bata kula da su mama ba, da yake da a ruɗe take kuma ta yi dare. Tsoron ta kar ta je baba ya dawo ya neme ta bai ganta ba, dan bata san lokaci ya tafi haka ba. Sai da ta kalli wayarta tukunna yanzu ta gani. Shi yasa ta zo ta wuce su tana ta sauri, niki-niki da ledoji ta shige gida. Kallanta Ummu tai, sannan ta kalli motar, kamar ta ce Allah ya kyauta. Daga nan ta ci gaba da ƙoƙarin taimakawa mama ta samu ta sako daga Napep ɗin, saboda har yanzu jikin nata babu ƙwari. Suna shiga suka tarar da Sumayya ta yi bacci, Sakina da Huda kuma idan su biyu sun yi tsuru-tsuru da alamun hankalinsu ba a kwance yake ba. Duk kuwa da sun kira ta ce musu jikin nata da sauƙi. A hanzarce bayan Ummu ta samu mama ta kwanta, ta ce wa Sakina maza ta tashi Sumayya, babansu ya yi mata waya ya kusan ƙarasowa, su samu su wuce. Kala tausayi Sakina tai kafin ta ce, Ummu, dan Allah ki banni mana. Kin ga mama ba ta da lafiya fa.
Ita ma Hudan ba za ta ji daɗin zama haka ba. Dan ita ma Hudan ta sa baki suka hau roƙar Ummu. Shiru Ummun tai kafin ta ce, "To mu je ki yi wa baban naku bayani. Gashi nan ma na san shi yake kira na." Ta yi magana tana ɗaukar wayarta ta kara a kunne. Hakan kuwa aka yi, Allah ya taimaka ya barta. Sai da Ummu ta je ta samu mai kemis ɗin, ta tabbatar mata gobe da safen dan Allah ta je ta sauya mama drip ɗin kafin ta ƙaraso. Tukunna suka wuce ita da baban Sakina da Sumayya. Jalila tana shiga ɗaki ta ga duhu, don haka ta zaro wayarta ta danna haske. Ga mamakinta sai ta ga Umma kwance tana ta sharɓar baccinta. Ajiya zuciya ta sauke kafin ta ce, "Barka na. Gobe idan ta tambaya sai in ce mata da wuri na dawo." Saɗaf saɗaf ta wuce ta ajiye ledojin, ta fara ƙoƙarin kashe wayar, gudun kar Umma ta farka tana yi tana ɗan kallonta. Sai dai kuma bata kai ga kashe wayar tata ba, ta ga Umman ta buɗe idonta. Nan take ta diriri ce, ta hau kame kame. "Au, Umma, kin farka ne? Na ɗauka ma kin yi bacci mai nisa ne. Zo nan Jalila," shi ne abin da Umman ta ce, tana mai miƙiya ta zauna a kan gado. A hankali ta ƙarasa kusa da ita ta zauna. Kallanta Umman ta yi ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, "Jalila, amma kin dai san halin babanku ko? Ga waɗannan munafukan 'yan baƙin cikin, su ma har sun fara ƙananun maganganu. Nan gaba idan kin san zaki kai dare, ki dinga faɗa min, sai in yi ƙarya in ce ni na aike ki, ko kuma in ce kin yi bacci tuntuni. Allah ne yau ya taimake mu lokacin da baban naku ya dawo bai neme ki ba. Na san da sai mun gane kuranmu daga ni har ke. Dan na san kowa sai ya ji kanmu da shi. Gashi gida ba mu kaɗai ba, cike da 'yan baƙin ciki. Da kyar ma na lallaɓa na buɗe miki ƙofa bayan na ji ya shiga wanka. Amma da har ya rufe." "To ummanmu, insha Allah." Shi ne abin da Jalila ta ce haɗi da sauƙi ajiyar zuciya, dan ita har ga Allah ta yi tunanin umman za ta yi mata faɗin da ya fi wannan. Har umma ta koma za ta kwanta, idanunta suka kai kan manyan ledojin da Jalilan ta shigo da su. Da haka ta miƙe. Kallanta tai, sannan ta mayar da idanunta kan ledojin, kafin ta ce, "Ke kika shigo da su?" Miƙewa Jalilan ta yi ta nufi inda ta aje ledojin, ta ɗauko su, sannan ta ce, "Eh, shopping muka je, shi yasa ma muka yi daren." Tana faɗin hakan tana mai ƙarasuwa ta aje ledojin a gabanta. Saukowa umma ta yi ta bubuɗewa tana duba tana faɗin, "Ni fa dama ƙamshin ne ya farkar da ni. Da farko mafarki ne ina cin kaji, sai kuma na fara jiyo ƙamshi a hankali a hankali har ya zo ya min yawa. Ashe ɗan kirki ne ya haɗo ki da su." Tana magana tana buɗe ledojin ɗaya bayan ɗaya. Da da farko fresh milk ce mai sanyi da chocolate masu mugun tsada da ice cream da popsicles burjik. Ɗaya ledar kuma kaji ne an yayyanka, ledarsu daban, sai ƙaramin pizza da su shawarma da burger. Ledar ice cream ɗin Umma ta sake duba, dan ɗazu kamar ta ji wani abu a ciki bayan abin da idanunta suka gani. Ai kuwa nan ta zaro kuɗi. Dan kafin ta ce wani abu Jalilan ta ce, "Ni kin gama ban san ya saka ba." Janjana kai Umma tai kafin ta ce, Jalila, ina hango inda za a kwantar a emergency ranar aurenki." Tana magana tana juya kuɗin. Raba ta biyu, ta ɗauki rabi ta bata rabi. Kwata-kwata hankalin Jalila ba a gurinta yake ba sam. Sannan jikinta duk yayi sanyi. Shi yasa bata ma wani damu ba. Ta sa hannu kawai ta karɓa tana kallon Umma wadda ta miƙe ta je ta aje kuɗin ta dawo. Ta zauna tana cewa, "Ai gobe mai kankar zan ce wa Malam Yusuf ya mishi. Yarinya, burinmu ya kusan cika. Allah ya kashe ya ba mu." Daga nan ta janyo ledar kaji ta hauci, sannan ta balle murfin fresh milk tana ci tana korawa da shi. Dama yau bata wani ci tuwon dare ba, dan har ga Allah tuwon ya ginshe ta. Ko sunan shi ma bata son ta ji an kira. Sai da Umma ta ci kusan rabi, ta shanye fresh milk roba ɗaya, ta yi gyatsa, tukunna ta jiyo ta kalli Jalila wadda kwata-kwata hankalinta baya ɗakin. Ta ƙura waje ɗaya ido kawai tana ta kallo. Magana Umma ta mata, ta ga bata kula ta ba, kamar ma bata ji ta ba. Da haka ta kama kafaɗarta ta jijjiga, sannan da ƙarfi ta ce, "Ke!" Firgigi Jalila ta jiyo tana kallonta. Ita ma Umma ita take kallo tana sake nazartar ta, kafin ta ce, "Tunanin me kike haka ne?" A jiya zuciya Jalilan ta sauke, sannan ta ce, "Umma, ni fa Awal ɗin nan na kasa gane kanshi. A iya fahimta ta fa kamar yana tunanin ni budurwar Arshad ce. Sannan Umma, kwata-kwata zuwan shi na biyu kenan, amma na fahimci ɗan iska ne. Kin ga ranar farko riƙe min hannu kawai yayi ko? Amma wallahi idan na faɗa miki abubuwan da ya mini yau, ke kanki sai kin ce kan in sake kula shi." Kallanta Umma ta wuyi irin kallon ƙurilla nan. Kafin ta aje roba hannunta ta ce, "Kuma na ganki garau." Cike da rashin fahimta Jalila take kallonta. Fahimtar da Umma ta Jalila bata fahimce ta ba, yasa kawai ta ce, "Hmm." Sai kuma ta sake cewa, "Me ya miki?" Kama kama ta wuyi kafin ta ce, "Har da rungume ni fai, sannan ya dinga," sai kuma ta yi shiru. Tsaki Umman ta sannan ta ce, "Iyaka wannan ne kawai?
Jalila, na ga alamar baki da labarin Huda. Ita har makarantar kwana aka fake kai ta fa. Ni na haife ki, ina so ki fahimci ba zan taɓa cutar da ke ba. Yanzu duniyar nan ta canza, kuma yaron nan burinmu a kansa aure. Allah na tuba, ko me ma ya miki, ai dai shi ɗin ne zai aure ki a ƙarshe ko? Yanzu abin da nake so da ke, ki bi shi a hankali kawai, gudun kar ya subuce mana. Ki bi shi kawai a duk yadda ya ce, ki bar ni da shi, ni na san me zan yi. A hankali Jalila ta ce, "Umma, to ba yadda za a yi in auri Arshad? Dole sai wannan? Ni fa shi nake so." Cikin faɗa Umma ta ce, "Jalila, wallahi zan ci buhun ubanki daga ke har Arshad ɗin. Na ce miki ki haƙura da shi ko? Ga hanya mafi sauƙi, amma kin gagara fahimta. Da me Arshad ɗin ya fi wannan?" Cikin katse ta Jalila ta ce, "Umma, shi ne a zuciyata, da hakan kawai ya fi shi." Bege mata baki Umma ta yi, kafin ta ce, "Bari ki ji in fito miki a mutum. Wallahi ba zan iya kokawar bin malamai da masu kuɗi ba. Ba zai yiwu in je in ba da 30,000, mai kuɗi ya zo ya aje 100,000 ko 200, sannan ki tunanin za a yi mana aiki iri ɗaya da shi ba. A nawa tunanin fa kenan. Ban san ya naki yake ba a ƙaramar ƙwaƙwalwarki. Ki cire wata soyayya a ranki. A zamaninmu ne muke bin soyayya, kuma gashi muna cin ubanmu. Gata nake miki Jalila. Ki bari mu nutsu waje ɗaya tukuna mu yi abin da zai yiwu. Kar ki je ki yi saki reshe kama ganye. Ni dai na faɗa miki." Tana gama faɗa hakan ta miƙe ta ce mata, "Asuba ta gari. Bara in je. Ki saka net don yau akwai sauro." Daga nan ta bace ta nufi ɗakin baba. Tabɗija. Wannan ita ce asalin shegiyar uwa mai kashe 'ya'yanta. Wato daga Jalila har mamanta za su yi da na sani. Za su yi kuka don sun ɗauko tantirin ɗan iska wanda ya san yadda ake ƙuntatawa. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.